أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين، واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعلني من ورثة جنة نعيم. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين، وبرزت الجحيم للغاوين. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون؟
نعم.
فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون. تالله إن كنا لفي ضلال مبين. إذ نسويكم برب العالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara haɗuwarmu a markaz Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ke unguwar Karkada a birnin Damagaram, jamhuriyar Nijar.
Yau muna Juma'a 5 ga wata na Ramadan, hijira shekara 1445, wanda ya dace da 15 ga watan 3, 2024. A darasinmu na ƙarshe muna cikin suratul Mujadala. Muna Al-Mujadala aya ta 2, aya ɗaya muka yi kai, za mu yi ta biyu lokaci ya zo. Wanda mun yi bayani ne kan mas'ala ta, za mu tashi mas'alar zihari. Kahin nan akwai tambaya za mu kanta guda uku, don tambaya uku ce daga wuri daban-daban masu bin mu ta hanyar sadarwa. Ɗaya daga Maroc, ɗaya daga Cote d'Ivoire, ɗaya daga Benin. Su na Maroc irin na san wasu Hausa suke yin mace can da sun samu matsala cewa wata ce, dan mai tambayar mace ce, ba ta da lahiya ne, doktor ya ce mata kar ta yi azumi. Ita kuma tana ga in ta yi azumin tana azumin kuma ba matsala. Sai cikin 'yan uwa wani ce mata musulmin, ai Allah ma zai hushi da ita in ta yi wani azumi ba lada ba, Allah ma zai hushi da ita. To wannan mun san aka ce mahiya doktor likita ne kenan ko? Iya aiki da zahirin abin da yake gani, Hausa ke cewa jiki magayi. Ita ta ji ta iya kuma ta ba matsala. Inda cewa haƙiƙa ne in ta yin za ta hallaka, kuskure ne. Amma da yawa akwai abu da yawa na likita, ganin shi na likita kuma da yawa matsalar turawa ko likitoci sukan yi lissafi kullum da abin da suka karanta asali, wanda suka karanta da wannan ilimin ba su da alaƙa da musulunci, ba su diba sakamakon musulunci akan wannan mas'ala. Yanzu misali, doktor zai maka bayanin kai baka motsa jiki ko ɗaya, in ba motsa jiki ko ɗaya, kaza, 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 baka da sayin zuciya da kaza gaba ɗaya. Bai da sayin a wajen bature babu sallah guda biyar, babu nafila, ba farilla. Akwai a wajen bature ka duka, ka tashi, ka je, ka dawo, ka ta yi. A wajen bature babu wannan. Kaga idan zai maka magana motsa jiki, ya kwanta ma, in dai baka wani gudu gudun, kun baka komi ne a wajen shi, a wajen doktor. Alhali inda zai aiki da kwantaka halin da yake ciki, akwai bambancin kawuri da musulmi. Musulmi ba a ce bai motsa jiki. Tabbas, kuma a ilmantan a lahiya a haƙiƙa akwai fa'ida da yawa kan maganar sallah, ga farilla, ga nafila, ga tsayuwa, ga tashi, ga yunkuri, abin da yawa ne. To in zai maka, he maka kurin sai a wajen bature me he baka hukunci, alhali ya kamata a san bambanci. Mas'ala ta azumi akwai haƙiƙa aikace, misali ba da diabetic, masu abin cutar sukari, su aka yi ma haka nan. Akan samu da yawa cikin 'yan uwa a wajen likita zai ma hasashen kan abin glycemic ne sabka, ifo akwai matsala kaza kaza, yi ma, amma ka jarraba ka gani ba haka ba ne. Nawa suke? Akwai na aboki na cikakken diabetic ne, aka ce kai kuskura ma ya azumi, amma can wala malam ni na azumi na jin daɗi ma. Wallahi, can in ya azumi ya jin daɗi ma. To kaga a wajen batu, a wajen da kutar ta kai, to ya ce ya laihi, ya jarraba ya gani. Ba kaman aka gangan cikin gaba ka taba ka je ka ba matsala, shi kenan an kai ba matsala sai ka dage. Da yawa akwai abu da yawa wanda kenan ba a cewa wa Allah zai hushi da a'a, ya jarraba, shi ma ya likitan hasashe ne, tsammanin ya gudun kaza ne, an gwada ya yi gaskiya azumi ya yi, ka samu matsala ta abu. Allah ke kai da doktor, doktor ne kuma shi ma ba shi da mashi. Ne misali doktor ya waye doktor ke nawa. Cewa mun wannan karatu mun hasa ɗaya a sati a sabi. Tsoro ba ne cakan yi gurin. Allah ka caya kurin ka bari ya yawa. Da aka jibo wani kwatar aka wata kwatar da aka bari. Caya kurin ya yawa, kurin ka tsaya ɗaya. Shi ma ga abin da kwana biyu abin zai ban conseil ko ya ban shawara. Kurin caya ya yawa. Karatun da nake. To kaga na ƙyale shi ni jarraba. Kuma na ga lafiya ne. Ko aka zo aka ce malam za a zo ma control, a ka mun control lafiya nake ji. A tare mu hankali. A za mu so har gida maka ce wallahi ka gumuni. Lafiya zai ba matsala, farin kuma shi kenan, wanda baka ta mun control. Za mu control a tare mu hankali. To ga kenan wannan lokaci akwai aka ce jiki magayi ne. In ka jarraba ka gani. Ko abin hakika ne, akwai abin sai hasashe ne ake. Allah wani babu kan daidai ne. Sai shi na Cote d'Ivoire, abin da yake cewa ya aiko min bidiyo ke alguntuwa. Da kullum muna magana mutane masu hanyar sadarwa su yi hankali da ɗan guntun bidiyo Na wani za a ɗauko magana da farkonta ƙarshenta akwai bambanci, kun sai ya haɗa wani shari da ita. Malami ne ko malamin suna tabbatata a Najeriya, malamin suna ne, wai iya cewa duk wanda ya ce imani a zuciya yake to kawurci ne, imanin Fir'aun da Hamana da wane ne? Duk wanda ce imani a zuciya yake. A shi alhali magana ko su a cikin gadi ba a rubutun ya kasa wanda ya ce imani a zuciya kawai yake kawai. Me yan wa'anan akwai masu irin aƙida balle cikin Larabawa na gabas masu cewa a taƙawa huna kenan suka ce ma imani a zuciya yake kenan dan yayi ƙarya, yayi zina, ya sha, yayi duk wani aikin ka tobara ba ka zargi shi ba, imani a zuciya yake. Da irin wannan ne yake raddi a kansu malamin irin su ne ke ba masa imani ko a zuciya yake. Wannan shine cewa manzara ke ba da mashi inna la yanzuru ila ajsamikum la ila abdanikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Allah bai diba gangan jikinka, kyawun ka, surarka, iya diba zuciyarka da aikinka. To wata ruwa ya kawo lakin yanzuru ila qulubikum, Allah kun zuciya ke diba, bai diba gangan jikinka, bai diba, iya diba kun zuciya. Sai kenan kurin zuciya ce kadai, kenan ba a diba aikin gababuwa bai ciki. To wannan su ne malamin ke ma raddi. Amma sai aka ɗauko kurin kalmar cewa ya ce dole ci imani a zuciya yake, imanin fir'aun ne, kahurci ne, kaza kaza, ba haka ba ne ba. Wannan shine hadarin yawo da ilgunto bidiyo. Na hata wannan ƴan wasu na ji na da masu mu ne. Wannan malamin yayi magana ne akan masu cewa imani a zuciya kawai yake. Kuma kun diba a rubutu su masu aka abin an sa wanda ci imani a zuciya kawai kenan kadai babu aiki da shi ke ne. Madam imanin tushen zuciya ne, abin zuciya harshe da zuciya ta tabbatar da shi shine imani mai. Allah taimake mu. Sai shi na Kwatano abin da yake cewa sukan akan kawo kaya irin na Turawa, wakilan kayan ba sa saida musu kayan sai sun ba su wani abu, in ba haka ba idan saida ma wasu kawurai yan uwansu ko arna. Wannan mun yi bayani kwanaki a nan mas'alar cin hanci abu ne wanda ya gama duniya ya zama illa. Amma abin da ake magana asalin cin hanci, la takulu amwalakum bainakum bil batil wa tadlu biha ila al hukam litakulu fariqan min amwalin nas bil batil. Allah asalin kalmar Allah ya magana ka ku ji dukiya tsakaninku akan zalunci, ku mai ka wata dulu biha ila al hukam, ku mai ka dukiya wajen hukuma litakulu fariqan min amwalin nas, ku ci ɓangaren dukiyar mutane. Asalin nasin Qur'ani akan rashawa ka ba da wani abu dan ka haƙƙin wani, asalin ta kenan. To amma an kawo nan duka wajen da yake zaka ba da akan ba haƙƙi ba. To amma idan ya zama to aka ce kare haƙƙinka ne, kare zalunci ne, zaka ba da rashawa don ka kare ma kanka zalunci ko ka iya kanka zalunci, wannan da ruwa ce kai mai ba da baka laihi, mai amsa ne ke da laihi. Na yi ta munakasha Albani da mahalla shi da ɗaliban shi suka wani masalar ta cin hanci da rashawa, sai su suke cewa ai malam idan aka ce za ka ba da akan darura za a yi tallai cin hancin bai karewa, kurin mutum ya dangana haƙƙin nashi na magonda ya bari ya haƙuri. Salba ne ka ta antum haula da katara antum majanina mutakhayyilina ce, ya ce wannan dakatarwa da dakatarwa na zamani, ya ce kuna waham abin da bai yi wa yanzu a yanzu ka ce kamar haƙƙinka ba kawai rashawa ba, to kai kuma ka rayu ba, ka samu matsala, sai ka wata wutarwa haƙƙinka ka ce ka bari ba abu kai rawa da bai ma rayuwa. Yace ku yi abin da yake yiwa, ya ce wannan darura ce ko wata darura sun mai da abin ƙa'ida, haƙƙinka na ba a baka ka ba da, ya ce ka ba da ka bar shi da Allah kurum dan iya da wahala yanzu kurum abin zan gangaji kenan irin wannan kenan duk abin da zaka ba da Allah cikin abuka gumi ran wallah abuka gumi ke magana cewa cin hanci ba inda ya haɗe kama kan shari'a, amma ya ce ko a shari'a in ka san wannan alƙalin azzalimi ne kana da gaskiya, idan mun bashi kuɗi ba zai zalunce ka ba, shi ka bashi da Allah kai baka laifi shi ke laifi. Haka da wurin da yake kana da haƙƙi, haƙƙinka ne zaka amsu, ba a kiran shi akan cewa kayi laifi saboda kai da ruwa ce ka ba da, amma mai cin dina ta juya haram ya ci, kai ka ba da kan da ruwa. Wallahu a'lam. Allah rama ayata bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
Na'am. To wannan aya mai magana akan zihari, don mu fahimci abin da ke cikin ta za mu koma sunna. Kamar Ibn Kasir ke ce abin da ya shahara kan sabbin saukar wannan sura ko wannan ayoyi yana da alaka, akwai ya tabbata illa akan wanne magana ta sauko. Akwai Aus bin Samit, akwai Salama bin Sakhar. Wayannan sahabbai kowanne ya samu alaka da wannan sura ko wannan hukunci. Amma ya ce haƙiƙanin magana Aus bin Samit mijin Haula ko Huwaila ita kince bin Sa'alaba, akan shi ne sura shi wancan abin ne wakana me wakana. Aus bin Samit matar shi ce ya mata, mun ce a jahiliya kayan musulunci mutane kan wa mata wani mu'amala ba saki ba ne, amma ya zama gwanda ma saki da shi. Mutum zai rantsuwa ya kare taɓa, bai kare taɓa ta, shikenan ta tana nan matar arme amma kuma ba mijin arme dan bai kwanciya da ita. Sai zihari, suna zihari, in mutum ma zihari ce mace zihari ke a waje na kin kuma kaman bayan uwata. To shi da ce yanda bai kwanta da uwarshi ba har abada bai kwantawa da ita, kuma tana nan matar shi. Wannan abin da suke yi haka musulunci ya samu wannan abu. To musulunci sai ma abin ka'ida aka samu warwara kan mas'ala. Shi ilahi na rantsuwa baka taba mace, e wanda ya rantsuwa bai taba mace, to Allah ya kayyade mishi arba'ata ashhur, wata huɗu ne kurin. An kai wata huɗu mace tana da haƙƙi ce bata yarda ba, ko ka zo ka ci gaba da mu'amala da ita ta aure ko ka sake ta. Iya kashi, amma mutum dama wata huɗu ya kaurace a mace bai je wajenta ba, amma in wata huɗu yayi tana da haƙƙi da a tsaye da shi, in ma a yi mu'amala ko a saki. To nan ma akwai wani hukunci da ɗan jiran mutane suke yi, sai ta ce da maza su da yawan abun, ai wata huɗu bai je waje na ba, an ce ai babu armi, ba haka ba ne. Da wani abin iya yawo akan mutane da sunan malamai suna kuskuren wannan. Shi wata huɗu da aka ce ba an ce wata huɗu in yayi babu armi, a'a wata huɗu ne haddi iyaka da aka wa namiji kai ya kusa in ya kaurace mace ko rantsuwa yi bakin wata dole ya dawo, tana da haƙƙi ce bata yadda bayan wata huɗu. Kaurace namiji wata huɗu mace tana ce bata yadda ba, ko ka sake ta ko ka koma ka cigaba da mu'amala. Amma in ta bari haƙƙinta ne, in ma shekara nawa za a yi ta dangana, wannan haƙƙinta ne ta bari, ba matsala komi. An mai kuma iya nan lokacin suka dawo cikin mu'amala, amma arme bai mutuwa da an yi wata huɗu. Iyaka ce aka yi mutum da haƙƙi ta tsaye a tsaye namiji. Wannan shine ilahi. To shi zihari Aus bin Samit ya mata shi Haula wannan abun ta zo ce ya Rasulullah ga Aus nan matsayina kaza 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 da muke tare da shi yanzu ƙarfi na ƙare kuma ya zo ya mun zihari. Annabi ce to ya zaki yi haƙuri ta ɗan nan wanki dama nan wanki yi haƙuri. Ta ce haba ya Rasulullah haƙuri zan yi. Annabi dai kwanta mata ta haƙuri dan dai ta koma ashku la ta koma kuka ga Allah take neman Allah ba ta mota akan shi aka saukar da wannan aya. Na biyu Salamata bin Sakhar, Salamata bin Sakhar shi kuma me shi ma abu aikace yawo kan tabbas, amma shi matsalar shi ba wannan ba, shi matsalar shi shine ganin ya ce mutum ne mai sha'awa ta mata, in je wajen mace yana jima kakan ya bar mace, to gudun kai ya je wajen mace da dare alfijir ta ke to iya tare da mace dan kai ya kusanci haka da azumi ya kama sai yawa matar shi zihari gwalgwadon wata Ramadan gaba ɗaya, wata Ramadan kin ma ta koma kaman bayan woshi kenan ba zai je ba ko mun dare ko ko bai je ba, balle mai kuskuren duka ma ya mata zihari a matsayin wata Ramadan gaba ɗaya ba shi ba ita. Aus wannan Salamatu bin Sakar rannan tsautsayi ya ce ya shiga gida ta yi wani dai irin abu na mata dai ya ga wani abu a jikinta sai kasa haƙuri. Wannan abin da ya yi ya kasa haƙuri sai je wajenta da dare ne mashi ya ta tsawon watan gaba ɗaya kenan ko dare bai je ba. To wannan abin da ya yi Salama ya taɓo ta, hankalin shi ya tashi, ya zo ce ma jama'a shi wallahi na halaka. Me aka yi? Ce wallahi kun ji kun ji abin da na yi kuma. Ku kama mana mu je wajen mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zami suka ce kai mu je a sako da aya a cikin fabikin mu a gidan mu kai ka sani.
Wallahi ba za mu je ba a sauko mana aya gidanmu, je ka kai ka taɓo ta ka je. Suka ce labu labu su shi je shi kadai, shi kadai ta shafa, ba mai bin shi. Bayan da zai ya zo ce ya Rasulallah na halaka. Ya ka ce ya Rasulallah na halaka, na gama yau. Me ne ƙarshe ba na labari ya so daga abin da ya same ni. Annabi ce to shi a lokacin nan tuni wannan aya wannan hukunci iya nan ba kan shi ba surar ta sabo ko aya ta sabo. Kuma zan ga to yanzu abin da za a yi salama ka yantar da bawa, zihari ne Allah ya kama huta kan shi, ka yantar da bawa. Ya ce ita kan raƙaba, ka sa raƙaba na ta wuya amma da nan bawa ne. Ya ce raƙaba ya rasulullah, ai banda wani wuyan na ba ni duniya, ma'ana ba ni da kowa, ba ni ba zan ba da. Ya ce to tun baka iya shi kuma ma Allah bai jero, zamu ga aya gaba ta jero yantar da bawa azumi 60 an ba samu a ciyar. Ya ce to yanzu kai azumi 60. Ya ce to ya rasulullah me kai ga haka? Yi azumi 60 watan guda ne na kasa, watan guda ne na kasa cin yanar abu kuma ka ce mun yi azumi 60. Gaskiya ce yanzu bai yawa. Ya ce to ka ciyar da miskini 60. Ya ce to wa zan ba? Ba ni, ku nima mabukaci ne. Musulunci ya wada masauki. Annabi ce yanzu ka je kabilarsa, ka je ungoku, akwai sadaka da ake kawowa ta bani fulani, ka je su baka saura ka yi kafara, saura ka ci. Masha Allah. Ya zo gida ce ku zo ku zo ku zo, ya ce na zo kun tara mu hankali, na je wajen mai sauƙi amma sauƙi, ku kawo zakanku, ku kawo zakanku, ku kawo. Annabi ya ce ku ban zakanku in ci kuma in sadaka. To kenan shi salama wani abin dama akwai shi, amma Aus bin Samit shine asalin abin ya sauko. Kenan yanzu bayan mas'ala ta Aus bin Samit da Khawla matar shi, akan shi ne Allah sabkar da wannan bayanin na wanda yawa mata zihari ya ce kin koma kaman bayan uwata, yayin da matar shi uwar shi ko masu ya kaman na kwanta da uwata. To shine hukuncin Allah ke cewa alladhina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allahi waladnahum. Allah ce waɗanda suke zihari daga cikin ku musulmi, min nisa'ihim daga cikin su wa matan su zihari, su ce mace ta koma kaman bayan uwar shi, ma'ana kaman uwar shi da kuran. Allah ce ma hunna ummahatin, wannan matan su mataka ba ta koma uwarka. Ba uwarka bace dan ka ce uwarka ce, tsakarana ba uwa, tsakarana ba uba, ba a yin sa tsakarana. Ce ba uwarsu bace. In ummahatuhum illa lillahi wa lam uwayensu wadda ta haife ita ce uwarka. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Amma wannan abin da suke na zahari kurun suna hadin wata magana mummuna da ƙarya. Muni yayi muni ka kwatanta matarka da uwarka, kuma zuran ƙarya ce kame da matarka uwarka ƙarya ce. To wannan laihi laihi ne, ba saki ba ne, ba ta haramta, amma akwai abin da zai. Allah ce wa inna Allah la'afun ghafur. Amma lalle Allah mai rangwame ne ga bayi ko mai gafara ne ga bayi. Kenan Allah na gafarta ba laihi ne, mummunan magana ce, amma me za a yi kafara ta yin zihara? Allah ce wallazina yuzahiruna
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير.
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا. Allah ce waɗanda suke yin zihari ga matansu su mai da matansu uwarsu, thumma ya'uduna lima qalu, kuma suka komo rake da wannan magana yanzu suke son su koma ci gaban mu'amala da wannan mata. Me za su yi? Fatahriru raqabatin min qabl an yatamassa. Allah ya ɗora musu ‘yantar da bawa. An ce raƙaba Nan ba ka ba mumina irin na magana kisa, kafara ta kisa haka ko mumina ko raqaba. Dan su malamai suke kurin mutalaka ne, kurin inda ka yantar da bawa ko kawuri ne. Wani su ce a mumuni. To in zahirin magana, gaskiyar magana, ko da a nan ba a ambaci ba, an yi talaki can, an yi kaidi akan na kafara ta kisa na maganar mumini, kuma an san da cewa ‘yantar da bawa kawuri ƙarawa kawuri ƙarfi ne. Shi ne matsalar. Yau kawuri na ƙasan kai da kai da shi, kace ka ba shi ‘yanci, kuma dama iya da wani turgun na an bautar da shi. Na gaskiyar magana, zama mai imani shine magana mai ƙarfi. Kenan mummuna, ‘yantar da bawa mummuna. Kuma zaka da yawa da magana ‘yantarwa sai ya kama magana sharadin mai imani ne. An kai wannan kisa ta Ka'ab, ta wannan ɗaya cikin sahabbai wanda ya yi mari mace, ya bugi baiwa, wanda dai ya yi nadama, wanda an ya ce a zo da ita a bincike ta, marinta ne ta mai laifi. Kan shiga musulunci ya hana mari a huska, ya hana kuma zaluncin hata da bawa. Ma'awai bin Ka'ab. Wata kace dai wannan bawan Allah, annabi ya ce ya zo da baiwa tashi ko? Heta annabi ta tambaya, kai ka hanka yantar da ita. Yace waye ni? Kai Rasulullahi ne. Ai shi annabi ce mata aina Allah, aina Allah ke cikin fi samai ko? Sai Allah iya sama. Annabi ce itika fa ina mu'mina, in tata mu'mina ce. Ka kenan yantar da bawa mu'mini shine kaida. Amma yantar da kahuri matsala ce. Kenan kayin ka je wajen wannan mata, ɗakin warko an akwai bawa, ka yantar da bawa. Min qabla ayyanta masa, wannan kahin a halitta maka zuwa wajen mace, in ka ce kamar tana matsayin bayan uwarka, to kahin ta halitta gare ka an ɗora maka sai ka ‘yantar da bawa kahin, mana kahin ku sadu da juna. Magana kenan shine kafara kenan. Allah ce zalikum tu'azuna bi, wannan shine irin galgadi da ake muku na kashe kakku irin wannan katobara, mummunan magana ce kuma ƙarya ce, amma in kai wannan mata ba ta halitta gare ka sai ka ‘yantar da bawa. Wallahu bima ta'maluna khabir. Kuma san Allah game da duk abin da kuke aikatawa, Allah iya cikakken masaniya kan abu. Ya Allah ce gaba.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم.
To wannan magana da kafara ta yantar da bawa, faman lam yajid, wanda bai samu ba abin da zai yantar da bawa, ba bawan a wajen shi, fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, zai azumin wata biyu a jere, a jere ba yankewa, ɗaya bayan ɗaya, min qabla an yatamassa, kahin ya sadu da wannan mata. Faman lam yastati, wanda bai samu ba ikon ba bawan ba uzinin azumin wata biyu, fa yata'amu 60 miskinan, sai ciyar da miskini 60. Wannan kafara ce ta zihari. In wannan magana ta zihari, kaga kenan zihari ba saki ba ne. Ba a cewa ai ya sake ta tunda ya zihari a mai, a'a, kaman hukunci ne ɗaya da magana ta haramta mace, tahrim, wanda ce kin haramta gare ni, anti alai haram. Wannan an doka a fikin Malikiya ta suke ma saki uku ne. Shi saki da rigima, duk wani mata haramu ce, to he ta yi armi zai iya mai data. Idan ka ɗauko wannan hukuncin cewa saki uku ne haramta mace, he ka samu wata madogara ƙwaƙwara a sunna. Waye wannan hukunci? A wata aya, a wata hadisi ya tabbata a babu.
Fa'inta ce ta wasu magabata, Allah gafarta musu. Abdullahi bin Abbas, wani ya zo ya bashi labarin ni na haramta matata, an ce shi ke na ci a ya ce annabi ne abin koyin, Ibn Abbas, annabi ne abin koyinka, je ka ka yi kafara ta rantsuwa ka je wajen matarka. Amma diba Qur'ani, sura ta musamman ga sura Tarim, sura ta musamman sura Tarim, ka diba ya aka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da yayi kafara rantsuwa yi. Ka kan sura farkon sura zaka bayani a cikin ta. Kenan tun da wannan kafara rantsuwa yi, kenan kafara ce zaka yi ta rantsuwa. To kafara rantsuwa ta zo a nasin Qur'ani ma'ida abu guda hanya huɗu ce. Imma ita ma ‘yantar da bawa, ko ciyar da miskini 10, ko ka musu kaya kwamfule 10, ka san ba gari ba ɗan kwamfule 10, eh ka tuhatar da su, ko kuwa alata famala miji fa samu sata iya wanda bai samu ba ‘yantar da bawa, bai samu ciyar da miskini 10 ba, bai samu da musu kaya ba, aka ce azumin kwana 3. Saɓanin sauran kafara, sauran kafarori ciyarwa ita ce ƙarshe. Amma a nan azumi shi ne ƙarshe a kafara ta rantsuwa. Azumi ne ƙarshe, na za mu ta kai ciyarwa ce, ciyarwa azumi ne ƙarshe. In baka iyawa ne, in baka iya ciyarwa kake azumi, ka gane? Amma a zihari ta kisa, ciyarwa ake, ita ce ƙarshe, ciyarwa ita ce ƙarshe. To amma a can in babu ne a ta rantsuwa, sai in ba da macewa ce ake azumi ta rantsuwa. To kenan yanzu Ibn Abbas bayanin da yayi, wanda ya haramta mace, kenan kafara rantsuwa zai an za su dai ba bawa kumbule 10 zai wahala, kenan ka ciyar da mutum 10 abinci, shi kenan wannan haramcin kuma ba saki ba ne, ba ma lissahin ka taɓa sakin da ma a daman kaɓa ce kai, kamar da mai zihari ya kaɓa aka ɗana kafara, shi ma haramtawa kaɓa ce. Baka iya haramta halak, baka iya ce hora haramci, to da shi haram ne, ko ka ce giya halak ce. Haramtawa halittawa haƙƙin Allah ne, baka iya haramtawa. To amma an kai kaɓa ce kai, sai aka maka wata ukuba ga yanda za ka yi duk wanda ya wannan ɓannai, wannan muguwar magana, aka ce zai kafara. Ka ji magana kenan, kafara. Amma wannan ziharin ba saki ba ne, haka haramtawa ba saki ba ne, magana mai ƙarin gaske, mai ƙari. To yanzu muna magana ta zihari kenan, yan taddabawa azumin wata 2 a jere, an ba a samu ba a ciyar da abinci miskini 60. Wannan shine kafara ta zihari, wanda ya ce matar shi kamar uwarshi. Na yin akwai masala don haka a mace kullum abin da ke wakana mutane na magana, mutum zai cewa mace in kika huta daga gidan wannan aka aramanki, ko in kika ƙara kaza, wannan wani abu ne wanda ba mazakunta ba ce. In har baka iyawa dangane ma ha baka iko baka ikonta. To da yawa wallahi suna haka, kai ka fitina ita kuma can da maka mashi ne tura ta to jiki duk wani ce ka da wuya ka da wuya tsira lahiya. Duk mai sha mace in kika yi aka aramanki wallahi ga tayi kuma ko kuma ga ya shiga kama kama kuma ya shiga neman Ahlus sunna. Eh, kaga ga ta ɓaci kan sai gas a gidanka sun taru ba wani magana a nan ba sunna so ake a gyara ta, an ci gaba wajen Ahlus sunna akwai sauƙi sauƙi. Sun san a can malikiya ce gangariya kurin aka da musul labari an ce ha abada ba arme zan ta, amma ce akwai wasu malamai masu cewa halaka ce sai ka sun an taru ba annan ba wata sunna ba annan ba adawa da kai za a nan mahuta su ake arman da an gyara sai kowa ya maka wuya. To in wannan ba magana a ce haka ne ka'idar magana, wannan nasi ne karara ya kawo wannan sauƙi na magana sakin uku ne, na magana haramtawa ce, nassa sunna ne. Ina ta nan 87, ina ganin shekara nawa kenan, kusan 30 da nawa masu da sai da bakwai, 37 ko kuwa 87 yanzu 37. Ai wani taro a Meri da wannan marigayi Umar Sama'il, lokacin nan ba ga ce da wani malami ya ɗauke ni a bayan injin muka tafi muka shiga, ba ga yata ta aka ba, na ji da na bi abin da aka yi. A taƙaice Umar Sama'il ya kawo wannan mas'ala na maganar da a lokacin nan kunce sani kunce jira sani kunce Ana magana kwalla fami kundin mata, sai ya ce to malamai ku je ku tsarin iyali amma a musulunce. Matuƙa 'yan Nijar suna musulmi, ya ce ban mai abin da sa amma addininsu. Allah ji ƙanshi. Ya ce ku je ku tsari, ku kamo kundi na tsarin zamantakewa kwalla fami dai, amma a yi ta a musulunce. Umar Sama'il ya zo garin nan, dukkan Nijar gaɗe ba wanda bai zo ba, duk wani gari. A nan meri Benin meri aka tara. A zama da aka yi Umar Sama'il, to matsalar da aka samu an same ta daga nan wajen. Namu mutanen mu nan su malikiya an ce kaza a to malikiya ba gaskiya bace ba. Malikiya bai fahimta ba, ya ce a nan ne ya kawo magana, ce ku tsaya ci jama'a. Umar Sama'il ya ce ni na san me malikiya, ina karanta tun daga Akhdari zuwa Mukhtasar Khalil, na san shi. Ba wannan mata karatu ya tafi Baghdad, Iraq, idan shekara 10 ya dawo. Kina san mai malikiya. Yace wannan muna so ne mu zama na al'ummar mu, mu ɗauki hukuncin zai daidai da al'ummar mu, kuma ya tabbata a sunna. A ne ka zo wani misalin na tahrim. Kun ga sai a malikiya idan mutum ya ce mace haramu ce gare shi, saki uku ne ma an kare ha abada ya tarime. Yace amma gashi a sunna ka wannan zina dai Ibn Abbas ga mahuta a sunna. Kasa ta wayo shi bil risala ba gaskiya bace ba. Sai ka ce Allah haka suka abin ya tauri. Ƙarshe haka aka watse, kuma duk jikon daga nan suka iya kudu su ga littafin su ko za a canza musu. Wallahi bai samu haɗin gwiwa ba, haka aka bar abun ba a yi ba. Shin hanzu ake bin abun an kasa, babu na Allah babu na batura. Hanzu ana kuma mata haka ake bige a Nijar, kuma bige bige na kowa ya bin daga dama, babu tsarin iyalai na haƙiƙa, babu na baturin babu na Allah, hakkun suke rayuwa. Kaga a lokacin da an gyara, yanzu da aka yi da iya na aji an ce kaza ya koma ya shari'a ta ce shi ke mun huta. Amma kurin wani ko su mazhaba su malikiya ita ba sai da ba. Allah kiyaye, Allah shaida. A taƙaice dai wannan kenan muna ba da abin da ya tabbata a sunna. Mas'alar mace in kika huta akan armanki saka ta yi mini talak, shi wannan shi malamai ke da magana akan ta. Kamar shi zai bin hazama iya ga cewa akwai ma shirme kai kame da sake hannun mace. Shari'a ba taɓa yadda ba sake hannun, sake hannun namiji yake. Idan ka ce mace in kika huta akan armanki kenan kamar sake hannun wa sake zama hannunka kenan. Ci abu ya lalace. Sam shi bai dama ma gaba ɗaya, bai dama kuma saki ba ne. Wajen mai hazama ta ba saki ba ne kwata-kwata. To masu ce ma saki ne, kamar shi yanzu kamar Sheikh Sabin Taimiyya ya ce idan ka ce wa mace in kika yi kaza akan armanki, na kuma magana malikiya, dole sun wajen malikiya dama in ta wuta kurin an kare, in ta wuta wani ya ce matar shi in ta wuta da ɗakin wannan akan armanki, ya ta wuta ta taga. In ta wuta ta wannan ƙohoi akan armanki, ita kuma ta wuta, kuma sai ta ƙohoi wannan ya ta wuta ta taga. Aka ce to in kuwa da mace ta ƙohoi wannan, to mun taga ta wuta ko ta wuta. Kenan Sheikh Sam bin Taimiyya rahimahullah sai ke cewa idan mutum ya cewa mace irin wani abun, in kika yi kaza akan armanki ko miki kaza ba akan armanki, za a tambaye shi tsakani ga Allah. Yayi wannan kalma in kika yi kaza akan armanki ko miki ba akan armanki, yayi da niyyar saki ko ku barazana ce dan kar ta yi. Iya so ne hana ta wani aiki. Ya ce in kika yi kaza ba bai so ta wuta, in kika wuta gina ka armanki, to tsakanin a lokacin ka hudi ne dan ka hana ta yi tsoro ta wuta, kar ta wuta, ko ka ne sakin ta ne. Yace in kai ne saki da ka hudi in ta yi wannan saki ne, amma dama kai ne ba tsoro ne, kamar ta barazana ne, sai ta ce kai ta wuta, dama kai ba ni kai ba, to a dan ce bai zama saki in ba ni saki kai ba. Kai mutum ya tambaye zuciya tsakani ga Allah. Yanzu ne muna cikin maganar zihari, gashi dai wanda ya zihari ‘yan taddabawa, an babu azumi 60, an babu a ciyar da mutum 60. Zalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah. Allah ya muku wannan hukunci sa ku wannan hanya don ku yi imani da Allah da manzo na Allah. Kuma ya ce wa tilka hudud, wannan shine hududullah, dokoki da Allah ya tsara a zamantake ku, duk wanda ya kaza ga yanda zai yi. Yace kuma lil kafirina azabun alim, duk wanda ya butulce ma Allah kafiri ya tabbacin azaba mai tsanani gobe kiyama. Ci gaba.
إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا.
كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات.
Na'am.
وللكافرين عذاب مهين.
Innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu. Allah ce lalle waɗanda suka kangare mu Allah da manzon shi. Kangare mu Allah, kin biyayya ta waye ga Allah ga manzon shi. Kubitu. Allah ce an wulaƙanta ko an halakar da su, Allah gama da su. Kuma Allah wannan ya halakar da su kenan, halaka ta tabbata kansu ko tsinuwa ta tabbata kansu, kama kubita alladhina min qablihim. Ai ba su ba ne ba farkon kahure. Ka karanci sunnar Allah kanka kahure, wasu kan gare mu Allah 'yan baya kahin kai, yanda Allah ya kare 'yan warko ya kaskantar da su, duk wanda kan gare mu Allah haka ne hukuncin shi a wajen Allah bai sha. Wa qad anzalna ayatin bayyinat. Allah ce mun saukar da ayoyi bayyananu a hili karara. Mai imani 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 kuma ya kawuce ya ce kuma lil kafirina azabun muhin. Duk wanda yake kafiri ne butulu wanda kafirce mu Allah ya tabbacin azaba ta wulakanci. Allah kiyaye.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
Na'am, yawma yab'athuhum Allah jami'a. Allah ya tana mana akwai ranar da Allah zai tado su gaba ɗaya, da na ƙwarai da na banza gaba, Allah ya tado bayi gaba ɗaya, kuma fayunabbi'uhum bima amilu. Allah zai ba bayi labarin duk abin da suka aikata. Allah ya yi ɗoka, an rubuta, an tsara, an yi komi a rubuce. Ba wani abu da ke wuta ƙarƙashin ilimi na Allah. Allah ta amma hasabun ana la sama sirran wani jawab. Allah ta bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Suna tsammani wasu abin da suke ba ne ba. Allah ta ya sani, kuma wa rusuluna ladayhim yaktubun. Bayan ma Allah san komi, kuma akwai tare kuke da wani mala'iku, duk abin da kuke suna rubutawa. Ma alfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mutum wata halitta ce wadda controle ta ko ina bunka ake, baka da wutawa, gaba da bayanka ana bunka, babban da ke taya. To an ce kalma ɗaya ba ta huce a banza a rubuta. Allah ya ce fa yunabbi'uhum bima amilu, za ba su labarin duk abin suka aikata. Asawullah, Allah ya kididdige ya rubuta wani su kama mance. Dan kewaye kake da na'ura mai anasarma, ƙasa ta yi gababuwanka su yi, kuma da ku su rubuta komi a rubuce. Dan adam ne zai maka kamera ta surveillance, kamera duk abin ya yi wuta aka yana yi, kuma an zo aka mai da baya duk abin da ka gan shi. Na ɗan adam ne wai akwai ta watanni duk abin da aka aure aka sata, duk abin da aka yi tsawon lokacin wannan daga an zo kuma aka koma baya duk a samu gashi nan. Mutum ne a Saudiya wata shekara a wajen ɗan ajansi, alhamdulillah ne, sai ‘yan kame suka wu wata mai tuwo a ƙofar mai aka sai da tuwanta, ta zuba da gudu, kudin ta saka wani. Da aka wu akwai wani mutumin makwabta ya ɗauki jikal. Da ya ɗauki jikal, ɗan wuce cewa ne wala ka ba su kansu, kai tsoron Allah, ka zo aikin haji, kuma yake ba da da kudinta da yawa. An zo ana jaje, ana ta daruwa, ya za a yi to ɓarawon ku a cikin me yake? Wace kai a gidan ba akwai kamera ba? Eh, a ce akwai ta. A ɗauko ta ma, a je a ɗauko. Ko ya ka zo ko a zo aka zamana. Ya kamera baya baya ka tariya tariya. Ko ya kashi an zo daidai, ya kashi ya zo ya haka. Sai shi ya ce wane dama na gaya maka kamar su kasan su. Kaga mutum da adam mutum ne. Ko ce wani dama na gaya maka, ce kamar su kasan su. Ka gani ko? Wani tuna asiri. Shi kenan ko ya ko dogo ga ɓarawo. Wani mutum ne wai ya arsake ma arsan da abin da kai. To na ga Allah subhanahu wataala mahalicin kowa da komi. Mutum wallahi mutum ya hankali ka sa abin da kake wallahi.
Allah ya ce fa yunabbihum bima amilu, Allah zai ba su labarin abin da suka aikata. Ahsahu Allah, Allah ya kididdige wa nasu, amma su sun mance ma. Wallahu ala kulli shay'in shahid. To Allah akan komi Allah yana gani, duk abin da ake a gaban shi ake. Shine aya gaba Allah ke ce alam tara.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
Na'am. Na'am. Allah ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, shin baka san ba da cewa Allah ya san duk abin da ke cikin samai da ƙasai? Ba ka da masaniyar Allah ya san komi. Sai yake faɗin wani abu da ya shahe ka bayan sama da ƙasa, Allah ba abin da Allah bai sani ba. Yace ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, babu wata tattaunawa da za a yi ta mutum uku, Allah shine na huɗu. Wala khamsatin, haka idan ku biyar ne, illa huwa sadisuhum, Allah shine na shidda. Uku, biyar. Yace wala adna min zalik, ƙasa da nawa? Uku. Ƙasa da uku har nawa? Ƙasa da uku dai. Biyu ko ɗaya ma. Wala akthara, haka sama da biyar kin. Nake Allah kwanta maka kenan babu kaɗan babu yawa. Duk inda aka yi wata ganawa, Allah yana tare da ku da ilimin shi. A gaban shi ake yi komi. Kakka ce ka laɓe a wani wuri ka yi, Allah bai gani ba. Tare yake da kai. Wani wuri ce a illa kun nashhadu alaikum istufidu da fi, Allah ga cewa illa kun nashhadu, muna tare da ku. Tace istufidu na fi, lokacin da kake abun Allah iya tare da kai. Yace illa huwa ma'ahum aina ma kanu, duk inda kuke ba in zaka laɓe ma Allah, a sama ne aka je cin kasuwar sama, a cikin ƙasa ne, in a ina ne Allah iya gani, a gaban shi za ku yi. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah. Kuma ranar kiyama in ta tashi, Allah zai tada ku kuma ya ba kowa labari sakamakon abin da ya aikata gobe kiyama. Ci inna la bi kulli shay'in alim. Kaga da ilimi ne kenan. Allah game da komi ma, koma mai bi kulli shay'in alim. Allah mai cikakken masaniya ne akan komi. Laka nan ya ce muraqaba mutum yayi ta kanshi. Ba inda zaka je ka ɓoye ma Allah. Babu wurin gudu, babu inda zaka je, kuma duk abin da kake Allah na gani, kuma ga yan shaidu. Kai ta kama shaidun ma za a sa gabar ka za ta ba shaida gaba ɗaya. Wanda ta yi abin ta ce na yi, ya kuma wannan shaida. Shi sa ɗan adam kullum ya mana ya tausaya ba kanshi. Kai wata halitta ce wanda ba ta ka kara ba, halitta ce wanda ake lura da shi ka da wutarka. Allah ya taimake mu. Allah ce gaba.
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول. حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير.
Na'am, an wa wannan aya kayan mu shiga don mu fahimce ta. A yawa kana a Madina, manzala yana rayuwa tsakiyar munafukai gangari da munafukai da masu imani gangariya da Yahudawa kahurai. To, a cikin musulmi akwai munafukai. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san da yawa daga cikinsu. Kuma ya gaya ma wasu ma daga cikin sahabbai, kaga wane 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 munafukai ne. Irin su Huzaifa annabi ya gaya mishi, don Huzaifa annabi ya shaida annabi Huzaifa bai bazo bai gaya kowa, amma annabi ya gaya mai da yawa daga cikin munafukai ya san su. To shi kuma munafiki matsalar alama masu imani yake, za a yi sallah, azumi, haji, hari za a wuta da shi, za a ji a yi komi, amma kullum iya ƴar ƙasa iya neman yanzu a samu cikas ka a gane ya ka fitina aikin shi kenan. To asali an san musulmi wani haɗuwarsu a masallaci ne ko wajen annabi sallallahu alaihi wasallam wajen abu, to sai su yi wani gungu, sai su da shawara. Daga an ga wata shawara ba wajen manzo Allah ba masallaci ba, akwai matsala. To sai masu imani abu tsoro, sai tsoro kama su, ka aje wani makicin za kulla mana, wani abu za su kulla. Su ba ku wuce ku ce kawai gangariya, amma daga an ga sauran kuskus an sa akwai matsala. To wannan abin annabi ya hana su. Duk wata shawara a wasu wani gungu na kun shawara, ko wasu kun shawara ta ku daban a gehe ko wasa. Shi Allah ka ce alam tara illa alladhina Nuhu anin najwa, baka ga wanda aka hana su yin wannan shawara ganawa ta gehe, suma ya'uduna limanuhu an, amma yasa koma suna wannan ganawa ko shawara irin wanda aka hana su. Kuma Allah ka ce shaida wa yatanajawna bil ithmi wal udwan wa masat rasul, kuma tabbas ganawa tasu suna tattaunawa ne na saban Allah da taka doka ta Allah da sabawa manzon Allah. Daba ce, hada ce ta miyagu, hada ce ta munafukai. Allah ce daga cikin halinsu waɗannan mutane, wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah, in suka zo wajenka suna ma gaisuwa ba irin gaisuwa ba wanda Allah ya ce a maka. Me suke yi? In sun zo, assalamu alaikum ya rasulullah, assalamu alaikum ya rasulullah, assalamu alaikum, mutum kamar ta salamu ne, shi kuma assalamu ne, assalamu kamar allaka ce, muku addu'a ce suke, assalamu alaikum. To sama annabi ya gane, annabi ya ce wa alaikum, abinda kuka hudin a kanku. Shi wata rana annabi Aisha tana nan suka zo, assalamu alaikum rasulullah. Aisha ta ji, ita kuma ce zai alaikum la tsino ala tabbata gare ku, ta fara manganu ta kawo masaraddi, Allah tsino muku albarka da kanta ta sunta. Annabi ta ba Aisha, haba Aisha, ai hankali ma, ai haƙuri Aisha, Allah bai samu alfushi. Sai baka ji abu sai ga maka, wai sai ce maka assalamu alaikum, ya ce baka ji ba na ce wa alaikum, baka ji ba na ce wa alaikum. Mu Allah iya amsa addu'an mu akan su, amma Allah bai amsa addu'a akan mu. Ba shi kenan ba, haka haka yi ke ta suke assalamu alaikum. To Allah ce suna maka gaisuwa ba irin da gaisuwa ba da Allah ya ce a maka. Halin kina halin munafukai ne. To wannan yan wani ce a musulunce. To annabi yake cewa sahabbai gaban nan, idan ahli kitab suka musallama ku ce wa alaikum. Me yasa? Dan ga abin da suke gaya mu. To yanzu matsala a yanzu sai ahli kitabu ne sai maka sallama cikakka, assalamu alaikum. Shi kuma ta Allah ya ce wa za yutu mutayyatun fa bi aslami na urduwa, aka muku sallama kuma da mai kyau ko daidai. Shi na Abdullahi bin Abbas cikin Adab al-Mufrad Imam Bukhari ruwa ta inganta. Ibn Abbas ya ce idan ahlul kitab Ya ma sallama cikakka mai damishi. In ka san cikakka ce mai damishi. Wancan annabi ya ce ku ce wa alaikum dan ga dalili bisin sallama cikakka. Suna sallama ne juyayya da mugun manuwa. Shi na ce ku ce wa alaikum. Amma ta sallama kai wace assalamu alaikum. Shikenan haka aka bin Abbas yau kuma ruwa ta inganta cikin tsatin mun ne Imam Bukhari. Kenan wannan shine mas'ala ta, amma wala tabdun bi salam, ku ka fara wa kawai sallama assalamu alaikum, baka fara mishi. Na ana magana in shi ya fara maka an gamu bonjour bonsoir. Ta ba da bonjour bonsoir, a ba da bace ba bonjour bonsoir. Eh, c'est good morning, c'est good morning. Eh, ina kwana, ina wuni. Kaga nan magana mata wace ina wuni, ina kwana, kaga nan ba adda iya tambaya ne ya ka kwana, ya ka wuni. Haka ma bonsoir bonjour ya maka fata kyakkyawan wuni ko bonjour, akwai fata kyakkyawa bonjour bonsoir, amma ina kwana babu fata babu addu'a, ko sai gubi ne malaka. Eh, sai gubi ne. Tambaya yake ya ka kwana, ya ce sai gubi da kake babu addu'a cikin babu fata. Kenan ka wuri maka sallama kamar da mashi kun daidai. Haka ne Ibn Abbas ce. Kenan lace wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allah bima naqul. Sai abin suka ce to inda har wannan manzon Allah ne da muke mishi wannan mugu addu'a, Allah da mun azaba mun. Idan ba manzon Allah ba ne ba, misali Allah yana azaba da muke samu alaika, inda har annabin Allah ne, Allah da mun azaba. Allah ce hasabuhum jahannam. Ƙyale su nan ba kama su ba, jahannama tana jira ta ishe su. Yasa launa kuma za su shiga jahannama. Fa bi'sal masir. Allah wadan wannan makoma gidan jahannama, Allah kiyaye. Allah kai mu gobe insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.